Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku fatan alkhairi a wannan shiri namu na tattalin gida, a kuma wannan kicin na Baitul Arus, wanda muke yi muku darussa wanda suka shafi abubuwan da suka shafi gida, daga zamantakewa zuwa abubuwan da ya shafi kicin na abinci, zuwa abubuwan da suka shafi kayan ƙanshi da sauran sana'o'i. To insha Allahu, kamar yadda muka yi wancan satin, har yanzu wannan satin insha Allahu muna tare da Malama Ruƙayya daga Arabian Kitchen. Malama Ruƙayya, salamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allahu wannan satin ma muna tare da ita, za ta sake mana wani bread ɗin kamar yadda muka yi wancan satin. Wancan satin mun yi croissant, sati na farko kuma mun yi fatira bil chocolate. So wannan kuma yanzu insha Allahu malama za ta gaya mana meye za ta mana da kuma ya ake yin shi insha Allah.
Yau Insha Allah za mu yi sandwich ne.
Na.
Yanzu za mu fara da breading, kafin nan in mun gama breading kuma za mu zo mu yi hashwa. Yani za mu haɗa shi.
Za a saka fillings ɗin kenan.
yadda ya kamata. Yawwa, insha Allah.
Na.
Yanzu wannan fulawar mu ne gashi da muka kwaɓa shi. A cikin kwaɓin fulawar mun sa mishi fulawar mu ne dai da farko kof ɗaya ne haka da kaɗan, bai kai kof 2 ba.
Na.
Yawwa, muka sa mishi yeast rabin cokali, teaspoon kenan.
Na.
Yawwa, sai muka sa sugar shi ma teaspoon ɗin.
Na.
Sai kuma salt kaɗan, ba mai yawa ba.
Na.
Don fulawan baya da yawa, to haka yasa ba mu sa gishirin da yawa ba. Sai milk powder. In kana da milk na ruwa zaka iya amfani da shi.
Da shi
In baka da shi kuma sai ka yi amfani da milk powder.
So, na.
Yawwa, to shi ne.
So yanzu mun gama kwaɓin mu kamar yadda muka yi a wancan satin.
Na ɗan bashi ya ɗan tashi kaɗan ba.
Na. Eh.
A fulawa kof ɗaya da rabi za mu samu guda huɗu.
Na. Pieces guda uku zuwa huɗu.
Pieces huɗu ne.
Na. Kenan in wanda muka yi irin kwaɓin mu na farko gwangwani 2.5, za a yi guda takwas.
Exactly.
Na.
Ga yadda muke so ya kasance.
So kun gani, akan iya yin shi manya haka, akan iya yin shi ƙanana.
Ƙanana.
Gashi nan an gama.
Yanzu za mu sa shi
murɗa shi, shi ma za a saka shi a cikin oven kenan ya ɗan taso ko? Bari a saka cikin oven. Na to, insha Allah, Malama Rukayya, ko za fito mana da biredin mu.
Yawwa.
So kamar yadda ake gani, mun yi biredi wanda ake ce ma hot dog kenan ko wani abu dai mai kama da wannan. So su ne round biredin da ake yi yawanci, za ku gan su ana iya yi ya fi haka ma tsayi, ma'ana tsayin shi zai iya fin wannan. So su za mu yi amfani da shi kenan mu yi sandwich insha Allah. So ga shi nan yadda ya yi laushi insha Allah. So abubuwan da muke buƙata a wajen yin sandwich ya danganta da kai ra'ayinka.
Yawwa, abin da kake so ba.
Amma dai yanzu mu wanda muka tanada a nan shine akwai sausage kuma mun soya shi. Sannan akwai, ko in baka da wannan, zaka iya using ɗin cucumber.
Wannan Chinese cucumber.
Sannan Yawwa, in kana da normal cucumber ka sai ka using. Sannan nan kuma mun using da red da green da yellow pepper, ma'ana kore da ja da yellow tattasai ko da muka saka, eh, yawwa, na'am.
Sai ɗan lemon juice kaɗan da muka ɗan sa mishi. Mun ɗan sa lemon.
Sai me sunan shi?
Ketchup da kuma mayonnaise.
Ketchup da Mayonnaise su ne a can wajen. So yanzu tana saka sausages ɗin ne.
Bari mu fara sa wannan ɗin.
So ina fata ana kallon yadda ake sa fillings ɗin cikin.
So. Malama, za ki ɗan yanka mana wannan? Yankan zai zama da ɗan tsayi yanda shape ɗin biredin yake.
Tunda yana da tsayi, shape ɗin. Na'am.
Yawwa.
Kuma yawancin duka sandwich ɗin da ake saka mishi da yawan vegetable ana ce mishi Chinese sandwich. So wanda kuma ake sa mishi nama da yawa ana ce mishi Italian sandwich.
Sandwich, yeah.
So yanzu wannan duka ne da naman da vegetable ɗin, amma vegetable ya fi yawa. Kayan ganye-ganye kenan. So ga su nan. Yeah.
Yanzu za mu samu wuƙa. Wannan mayonnaise ɗin ne.
Na.
Mu ɗan yanka
Za a yi ƙofan da za a zuba.
Yawwa. Bismillah. Bismillah.
Duka dai a yi kwalliya yadda zai ɗan ja ra'ayin wanda zai ci.
Yawwa.
Za ka iya sa shi ma daga farko. Shi ma bayan ka yanka, yawwa, ta ciki in kana da sha'awa, yawwa.
Ta ciki ba? cikin bread.
Za ka iya sawa.
So akwai wanda suna son ketchup da mayonnaise sosai.
Yawwa, sosai.
So za ka iya shafa shi a ciki kamar yadda ake shafawa na wani biredin lalle.
Iya sa shi Sosai.
Gashi nan kwalliya ya fito. So ku ga dai yadda aka yi sandwich ɗinmu ya fito insha Allah.
Sandwich ɗinmu ya haɗu ba?
So wannan shine yadda ake yin sandwich da biredin shi. So yanzu kenan kina gida, da yawa wannan biredin ba a cika samun shi a cikin gari. So ba ko ina zaka samu ba. Shi yasa muka ce gara a nuna maka yadda ake yi din a gida, sannan kuma da kanka zaka iya yin wa'innan abubuwan. Ana yin wannan abun a matsayin breakfast, ana yin shi a matsayin wani abun da za a tarbi dai baki haka da shi.
Ko da daddare ma haka.
Ko ma da daddare maimakon wanda ba sa son cin tuwo da daddare.
Gaskiya ne.
Insha Allah kuma za a iya sha da tea, za a iya cin shi haka. So za mu sake dan a taƙaice bayanin yadda aka shirya wannan abu. Na farko, ya muka kwaɓa biredin mu, ma'ana ya muka yi making ɗin dough ɗin. Mun yi amfani da wannan bai kai ma gwangwani biyu ba, gwangwani bai fi ɗaya da rabi ba, ko ma bai kai ba, muka yi amfani da shi ya mana wannan pieces guda huɗu. So mun nemi fulawar mu gwangwani ɗaya da rabi, sannan da botan mu cokali ɗaya, sugan mu cokali ɗaya, gishiri bai kai rabin teaspoon ba, sannan da kwai bai kai guda ɗaya ba ma kenan in a rabi ɗin ne. Sannan sai muka kwaɓa shi. So da aka kwaɓa, an buga, an buga, bugu sosai kafin aka sa shi ya resting a wajen
Sai da dough ɗin yayi laushi.
Sai da ya laushi sosai.
Dan laushin fulawa shine laushin
biredi. Wannan tabbas, wannan tabbas. Sannan ya bugu, ya bugu, sannan muka sa shi a waje mai ɗan ɗumi, misali irin ko oven ɗin kenan, tunda yanzu yanayin yana da zafi, ba sai dole an kai rana ba. So da aka buga, aka buga, sai aka ajiye shi. To yawan bugun da ake yi wa yeast, idan yeast yana tare da gishiri da suga, in dai ka saka shi a cikin fulawa, yawan bugun ka yawan tashin shi. So idan ya bugu da kyau, ya zaki ki gane ya bugu? Zaki ga yana yayi kama da smooth, ma'ana kenan zai yi ba zai rinka yin kaman alaman wannan rashin buguwan ba. So zai zama yayi smooth, shine alaman ya bugu. Sannan kuma ba zai rinka sticking, ma'ana ba zai rinka mannuwa da hannunka ba, shine alaman ya wannan ya bugu. To sai muka saka shi a cikin oven, amma oven din ba wai a kunne ba, muka bar shi ya kai 10 to 15 minutes kafin nan sai sake rising. Sannan muka fito da shi, aka dan shashafa maybe kwai in kana so, in ma baka so kawai sai ka gasa shi kawai a haka. To sannan tukuna muka kunna oven, nan ma ya cika ya gasu, shine aka samu shi wannan biredin da muka fara yi na farko din kenan. To wannan biredin dai wasu suna ce mishi hot dog bread ko kuma cikin me ake cewa cikin bread ne ko wani abu dai ban sani ba. So yawanci shi plain bread ne. To bayan mun yi shi, shine muka yi wa'annan sausage ɗin da muka saka a ciki. Wanda irin sauce muka yi? Na farko mun nemi wa'insu vegetables kamar cucumber da me sunan shi, tattasai ja da yellow da kore. Irin dai mata sarwa da ka samu. So da muka same su, sai muka ba su tsoro, ma'ana shallow frying ɗinsu, muka ɗan sa spice da ɗan seasoning kaɗan, sai muka ɗan yi suyan shi da ɗan mai kaɗan yadda ba zai soyu da kyau ba. So na farko kenan abin da muka yi akan su vegetable, amma ba mu soya shi cucumber ba, shi kawai yayyanka shi muka yi tun da shi baya neman wuta. Sai shi kuma sausage, shi ma mun saka mishi ɗan mai kaɗan, sai muka ɗaura shi akan wuta. Idan kina so zaki ɗan tarfa mishi ko magi ko gishiri, idan ba so zaki barin shi haka, amma yawanci dai mu muka ɗan tarfa mishi ɗan magi haka, sai ki bar shi ya soyu. Kada kuma ya soye har ya zama crispy, kawai ya soyu yanda kin san naman ta nuna kawai. So sai shi ma muka sauke shi. Sannan shi kuma me sunan shi, mayonnaise kamar yadda aka sani da ketchup, su kawai mun saka su ne. Sannan kuma in kina so zaki yi mayonnaise ɗinki da kanki, zaki yi ketchup ɗinki da kanki, sai ki ajiye shi a kitchen wanda zai taimaka wajen nan da gaba idan zaki so. Ina ga zan ba Malama Rukayya dama ta gaya mana ya za ko mayonnaise ko ketchup ɗin, saboda mu samu ki ga ya zaki ɗaya, don ba sai dole kin siyo ba insha Allah. To malama.
To, alhamdulillah dai, in za ka yi amfani da mayonnaise na gida, wannan shi ma yana buƙatar nasa lokacin don ka ga yadda za ka yi naka da kuma ingredients inda za ka yi amfani da shi wajen yi. So idan kuma na siyarwa ne, kamar yadda kake gani, in kana da sha'awa za ka iya shafa shi daga ciki kafin nan ka sa shi daga sama. In kuma baka da sha'awansa sosai, za ka ɗan iya sa shi a sama. In ma baka da sha'awa, falillahil hamd, za ka ci abinka haka. Wannan duk ra'ayi.
Shi kaman Kwalliya ne kawai.
Yawwa, shi kaman kwalliya ne da kuma abin nan dai ƙayata abu. To shine dai.
To shi kenan. Sannan kamar yadda na ce, idan kina so ki yi maybe sauce ɗinki a gida ko mayonnaise ɗinki a gida, za ki iya ɗaukan ko ƙwai ƙwaya ɗaya ne, ba sai dole dole kin siyo wanda watakila zai miki tsada ɗin ba. Za ki iya neman ƙwanki guda ɗaya, ki ɗan nemi ɗan lemon tsaminki wanda bai fi yanka ɗaya ba.
Sai vegetables oil Ba?
Yawwa, sai ki siyo, akwai ɗan sauce ɗin da ake sayarwa. In ma baki da shi, kawai in kika yi amfani da ƙwai ɗin da lemon tsami, in kina da ɗan madara ko da na liquid ne, na ruwa kenan, za ki iya ɗaukan cokali ɗaya. In kuma ba na ruwa ba ne, cokali ɗaya na garin madara, sai ki saka ɗan suga. Misali yanzu a ce ƙwai guda ɗayan nan, to za ki saka mishi man gyaɗa cokali ɗaya, sai ki saka mishi me yake da suna, lemon tsami, ki matse yanki rabi ɗaya kenan, ki matse a cikin shi. Sannan sai ki saka ɗan magi, in kina so ki saka ɗan magi ko gishiri.
Gishiri ba.
Yawwa, in wayansu sun fi son gishiri, sun fi son magi, duka dai kawai don ɗanɗanon ne. So idan kina so ya ɗan yi citta citta, za ka ɗan iya saka wani vegetable ɗinka. Misali yanzu ki sa ɗan ƙaramin attarugu da ɗan albasa. Amma idan ba kya son attarugu da albasa ba, ma'ana ba za ki sa vegetable ba tunda akwai shi a cikin wannan, in plain ɗin ne kaɗai. To amma yana neman blending. To za ki yi blending ɗin shi ne sosai sosai har sai kin ga ya haɗe, ya koma fari sol. Sannan tukuna yake sauke shi. So zai zama kamar salad cream. To shi ma za ki iya yin amfani da shi, kuma za ki saka in kina da freezer a gida, ba sai dole kin siyo wanda, don wata yanzu in muka bari a hakan sai ta ce to ita ba za ta iya yi, ba za ta iya sayan na gida ba.
Gaskiya ne kam. Wannan gaskiya ne. Wannan kam shi yana buƙatan wani sabon lokaci a zo a yi mutane su gani ta yadda za su iya.
Na practical.
Yawwa.
Insha Allah.
Insha
Na so idan kuma wannan gashe-gashen da muke yi, kika samu, za ki samu wata ba ta da oven ɗin, ko wataƙila oven ɗinta na wuta ne, babu wuta, ko dai babu gas, ko wani abun da ya kama da wannan. To idan kina son ki yi amfani da shi normal local tukunyanki, to za ki iya ɗaukan tukunya. Hanyoyi kala biyu ko uku ake yi. Akwai wanda direct kawai akan tukunyan za ki nemi non-stick tukunya ko non-stick marfin tukunya, kawai ki ɗaura shi akan gaushinki ki yi amfani da shi. Amma idan baki saba yi ba, sau da dama ba kya iya controlling ɗin wutan, so wani lokacin sai ki ga ya ƙone. To shawara na biyu da zaki iya yi shine method na biyu. Method na biyu nan, zaki iya wanke garin yashi, yashin ƙasa kawai, sai ki wanke shi da ruwa. Sai kin wanke shi, sai ki shanya shi ya bushe. Idan ya bushe kenan, amfanin wanke shi ɗin nan shine wani lokaci idan kina gashi da ƙasa, to ƙanshin ƙasan, ma'ana dattin da ke cikin ƙasan, to ƙanshin shi yana iya affecting ƙanshin abincinki. To shi yasa ake wanke shi. So zaki ki wanke shi, sai ki ajiye yashinki. Kullum duk da kike so ki yi amfani da oven da ba na gargajiya kenan, ba na zamani ba, to zaki yi amfani da wannan yashi ɗin. So idan kika ɗauke shi kuma zaki saka cikin tukunyarki, ko wani irin tukunya ke da shi, in akan gaushi zaki ɗaura, ko akan gas, ko akan dai wani wuta, to zaki bari tukuna sai shi wannan yashin yayi zafi. Wa'insu ma saboda su gane temperature ɗin sukan jiƙa shi idan za su ɗaura shi akan tukunya ɗin har sai ya tsotse, ya ma'ana kenan shi danshin da ke jikin shi gaba ɗaya ya tsotse. To wannan ne yake nuna zafin shi ya kai ki ɗaura biredin ki akai. To sannan sai ki rufe shi, ma'ana ba za ki ɗaura bread ɗin akan shi ba. Za ki ɗauko, misali yanzu in tukunya babba ne haka, sai ki duba marfin da zai iya hawa kan wannan yashin ya zauna, sai ki saka marfi ta ciki, bare rufe kenan saman ba, sai zama biredin ki ba zai zama yana da alaka da yashin ba. Sai ki saka wannan marfin a ƙasa. In marfi mai hannu ne, sai ki juya hannun ta ƙasa ta yanda kenan sai ya zama yana kwance rigingine. Sai ki ɗaɗɗaura duka abubuwan da kike so ki ɗaura. Idan kina tsoron zai miki sticking, to za ki yi amfani da ko watakila shi wannan sheet ɗin na baking sheet saboda hana mishi wannan sticking ɗin.
In kuma non stick ne, kin san ba zai sticking ba, to kawai zaki ɗaura shi ma direct. So idan kika saka, sai ki rufe shi. To wa'insu sukan, in abun da zaki na breading yana da buƙatan wuta da yawa. To mu yanzu yanda zaki wannan abun kada ya wuta da yawa, kun san na riga da na ce already yashin ya riga da ya zafi. To in gawayi, misali a ce wutan itace kike amfani da shi ko gas, to idan kika saka wa'innan bread ɗin, to zaki rage ƙarfin. In kika rage ƙarfin, sai ki bar shi ya nuna. At least biredi in ba mai yawa ba, ana son ya kai at least 10 to 15 minutes. Idan ya wuce, idan ya gaza haka, to zai ƙone. Wannan brown ɗin ba zai zama brown ba, zai baki baki. To ba a son bread yayi baki baki, shi yasa sai a rage temperature ɗin. To wa'insu suna ɗeban yashi ɗin kamar yadda ake yin burabusko, sai su ɗebi yashin lokacin da za su saka wannan marfin, sai su saka akan marfin ita wannan babban tukunya ɗin, sai su saka shi ta yanda kenan in kina yin gashin zai zama sama da ƙasa akwai zafi. To amma wannan sai in gashin abun bai ya neman zafi da yawa, ba zai ɗauki lokaci da yawa ba. Amma in zai ɗauki lokaci da yawa, to in kika gasan zaki juya shi, sai ya zama ƙasa ya gasu kafin kika juya yanda muka yi a cikin oven. Idan kuma da duwatsu zaki, gravels, ana iya ɗauko wannan duwatsun gravels ɗin nan, su ma sai a wanke su. Wayansu sun fi son yi amfani da duwatsun, wayansu sun fi son amfani da yashin. To zaki iya yin amfani da duwatsun su ma, in kika wanke su suka bushe, sai ki zo ki jejjera su a cikin tukunyan da zaki amfani da shi. To duka da disadvantage ɗin, ko in ce matsalan yin amfani da na gargajiya, shine dole sai kin koya zaki rinka controlling ɗin zafin. So idan kika bar shi yanda kika kunna zafi har haka, misali in gawayi ne ya riga da yayi jazir ɗin nan, sai kika saka biredin ki, to dole sai kin san cewa lokacin da zaki sa bread ki ɗan rage gaushin. In ba haka ba zai yi. Shi yasa na ce wayansu suna rage gaushin sai su ɗaura shi a sama. So abinda duk bayya neman wuta da yawa, na saman nan da na ƙasan nan za su yi taimaka mishi a wajen ya iya gasuwa da wuri. Kamar yadda dai muka taɓa yin na shawarma bread. Shawarma bread ba a neman wani ƙasa ko duwatsu a cikin shi. So direct kawai in ka samu marfin tukunya ko frying pan, in ka saka a ciki, direct kawai zai rinka iya gasa maka. So in ka ga yana, in ka yi da faɗi ka juya, in ka ga in bai da faɗi ba ma sai ka juya ba, zai iya yi. To wannan shine a taƙaice yadda zaki amfani da traditional method wajen yin gashin biredin ki a gida. To insha Allah, ban sani ba ko malama akwai abin da za ta ƙara.
Alhamdulillah malama, duk kin gama komai da komai.
To,
kin yi bayani sosai wanda zai amfani kowa da kowa.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin ya Allahumma amin.
mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai Allah ya kai mu wani satin insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.